العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, uwa masu albarka, masu kallo da sauraron tashar Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Na gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu na Musayar Basira, inda kuma a wannan lokaci muna tare da wani babban bako wanda an daɗe ana jin amo da kuma zaƙi na muryarsa a wannan gidan TV mai albarka da ma waɗansu muhimman gidajen TV na addini masu yaɗa shirye-shirye na tarbiyya da addini, wanda shine wato Malam Abubakar Ibrahim Kantama. A akar makalla, barka da shigowa cikin wannan zaure na shirin Musayar Basira.
Barka ka dai.
To alhamdulillah, kamar yadda na ɗan ambaci sunan wannan bawan Allah, da dama ana jin sunan shi kuma ana jin muryar shi kuma tana kaɗawa ko ina, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi farin jini da karɓuwa gurin da dama daga cikin mabiyanmu, wadda ana samun saƙonni da yawa na cewa a turo min waƙa kaza, ƙila sawa'un ta mafakar bayi ko waƙa ta aikin haji da dai sauransu. To yau cikin ikon Allah gashi ya samu bayyana a wannan zaure, kuma za mu tattauna da shi akan rayuwar shi da kuma abin da ya shafi wannan baiwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi ta tsara waƙoƙi da ma sauran abubuwa da suke da alaƙa da haka. To amma da farko zan so mu fara ji daga abin da ya shafi tarihin rayuwar shi wannan bako namu. Akramakallah, bismillah.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallama wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Bayan haka ina sallama ga kowa da kowa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Lallai ina godiya ga Allah da ya haɗa mu a wannan gida mai albarka, kuma kamar yadda ainihin aka nemi in faɗi wani abu daga tarihi na.
Haka.
Kamar yadda yake dai, sunana Abubakar Ibrahim Kantama.
Na'am.
Kuma an haife ni a garin Kantama, wato ƙauyen Kantama da take a ƙaramar hukumar Minjibir.
Na'am. Da kyau, wato garin Kantama ashe kaman gari ne ko ƙauye a can, ba wata inkiya ba ko wani laƙabi na sarauta.
Eh, ƙwarai da gaske. Eh, ba ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Wato sunan ƙauyen ne haka.
Na'am.
Kuma ƙauyen yana nan a ƙaramar hukumar Minjibir a cikin jihar Kano a Najeriya.
Na'am.
Alhamdulillahi, a nan na tashi kuma a nan na yi karatuttuka dai abin da ya sawwaƙa na farko.
Haka.
Wanda a wajen mahaifina ya ɗora ni akan karatu na abin da ya shafi sanin baƙi da wasali na ɓangaren Ƙur'ani.
Na'am.
Kuma makarantar firamare ma a nan na yi ta.
Da kyau.
To daga baya na yi ƙoƙarin in ga na ƙara faɗaɗa karatuna na ɓangaren Ƙur'ani.
Gaskiya ne.
To kuma sai na tafi zuwa jihar Gombe, akwai ƙaramar hukumar Dukku.
Na'am.
To a nan na zauna ainihin 'yan shekaru haka, na ɗan ƙara yalwata karatuna na Ƙur'ani haka.
Haka.
Kuma daman can na riga da na kammala makarantar firamare.
Gaskiya ne, wato akar makalla an bi sunnan magabatanmu a Najeriya da ake cewa an je gabas.
Eh, akramakallah, eh. Lallai kuwa.
Duk da gabas ɗin da ka je ba mai nisa ba ce, ba Maidugurin aka je ba.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne sosai kuwa, haƙiƙa, ƙwarai da gaske.
Eh, eh.
To daga nan bayan na dawo, da ke ina da shauƙin in yi karatu na nizamiya wanda ban samu daman in ɗora ta waccan hanya ta ainihin karatun da na ɗauko daga firamare ba saboda wasu dalilai na ɓangaren manya.
Haka. Eh, haka. Mm.
To sai Allah ya ƙaddara na shiga makarantar Aliya da take a Shahuci cikin birnin Kano.
Na'am. Haka.
To a nan ne na yi makarantar sakandare ta shekara abin nan 2002.
Na'am.
A lokacin na yi ta, tunda na yi istidrakin abin da ya kuɓuce min ne.
Haka.
Lokacin ma an ɗan kora sosai.
Gaskiya, ma'ana an ɗan ɗau lokaci ba abu sai aka zo aka kwafe aka maye lokacin da aka rasa.
Yauwa, eh, ƙwarai da gaske sosai kuwa.
Mm.
To shine daga nan kuma alhamdulillahi sai na yi diploma a ɓangaren tarbiyya da harkar ainihin wato koyarwa da harshen Larabci a wata santa mai albarka ta Dr.
Na'am.
Ibrahim Al-Tayyib wacce take a Ɗanbatta.
Haka.
To bayan na kammala wannan, Allah cikin ikonsa a shekara ta 2009 sai Allah ya hukunta kuma na tafi Sudan.
Mm.
Inda a nan kuma Allah ya hukunta na samu ainihin digiri a ainihin wato Ma'ahadul Khartoum Dauli, wacce yanzu haka tana Sudan.
Haka. Haka.
To kusan dai a taƙaice wannan shine kamar 'yan takaitattun abubuwan da suka shafi rayuwata ta ilimi da ɗan abin da Allah ya hukunta.
Gaskiya ne.
Eh,
To abin da ya shafi shi zuwa Sudan ɗin, za ka ga kowa da irin hanyar da yake bi, kila wani ya san wani a can gurin a miƙa takardu, ko kuma ka je ka ga garin da irin tsari na karatu na gurin sai abin ya burge ka, kawai sai ka buƙaci ka je, ko a ce an shirya waɗansu 'yan taruka ko karatuka na bita haka da dai sauransu.
na'am, na'am. Eh, haka, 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 haka.
Shin kai ta wace hanya ce ka samu zuwa can wato ƙasar Khartoum a ƙasar Sudan kai karatun nan?
Na'am. To haka. Kamar yadda yake ni Allah ya hukunta zan je a bisa dalilin ainihin wato jarrabawa da ita waccan makaranta ta Ma'ahadul Khartoum Dauli da suke aiko da ita Najeriya, musamman a Kano.
Haka. Haka.
To mu tunda muna da alaƙa da ita, da ke ita Ma'ahad Dr. Sheikh Ibrahim Tayyib wacce muka yi diploma a ita, to tana da alaƙa da waccan nan.
Na'am.
To wannan dalilin sai ya sanya kusan mu mun zama kamar masu uwa a gindin murhu.
Gaskiya ne.
To da aka yi jarrabawa Allah ya sa aka dace na ci jarrabawa.
Gaskiya ne.
To nan ne kuma sai Allah ta'ala ya hukunta ainihin 'yan uwa da abokanan arziki suka ƙarfafa gwiwa aka ci.
Gaskiya ne. Masha Allah.
To ka ji yadda abun ya kasance.
Alhamdulillah.
Eh,
To a can Khartoum da kaje a wannan muhimmiyar cibiya, ban sani ba wani wato takhassus ko wani ɓangaren karatu ne malam ya karanta a can a matakin digiri kenan.
na'am, na'am. Mm, mm, mm. Haka.
Mm.
Eh, to kusan da ke kamar yadda na faɗa, ita kamar ɗorawa ne akan waccan ta ma'ahadul Dr.
Mm.
Ibrahim Tayyib.
Na'am, saboda alaƙar da suke da shi da mu'adala.
Ita kwa daman yawwa, yawwa.
Mm. Mm.
To daman barnamij ɗinsu suna yin sa ne akan ta'alimul lugha lin natiqina bi ghairiha.
Na'am. Haka.
Ma'ana hanyar koyarwa da harshen Larabci ga waɗanda ba Larabawa ba.
Mm. Haka.
To alhamdulillah akan wannan muka yi digirin namu, wanda kuma an ce koyar da harshen Larabci to kaga dole a samu kwasa-kwasai da suka shafi education da kuma kwasa-kwasai da suka shafi tarihin Larabcin da hanyoyin koyar da shi da dai abin da ke da alaƙa da wannan.
Mm. Haka. Wannan haka yake.
To ka ji yadda abun ya kasance.
Gaskiya ne.
Ƙwarai, ko da dai abin da na manta, kafin in shiga ita Ma'ahadul Khartoum Dauli kai tsaye, to sai da na yi Ma'ahadul Lugha a cikin Jami'a Afirkiyar Alamiya wanda daman maƙwabta ne.
Mm. Mm. Na'am.
To a nan na yi kuma daman nan Allah ya ƙaddara ma rayuwa ta gaba ɗaya.
Allah sarki.
To wannan shi ne.
Gaskiya ne, wato ba su da nisa kenan da ita markaz kenan.
Eh, a kusa ne ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske haƙiƙa.
Ah, masha Allah.
Eh, insha Allah.
Mm. Kuma karatun an yi shi a tsawon shekaru kamar?
Eh, gaba ɗaya dai da Ma'ahadul Lugha ɗin da wannan na digiri ɗin gaba ɗaya a cikin shekara 3 ne muka yi su.
Haka, gaskiya ne.
Tun da dama ina da diploma sai aka riskar da mu da wanda suke a level 3 kenan.
Mm. Haka.
Muka shekara ta uku da su da kuma ta huɗu sai muka fita tare da su.
Haka. Gaskiya ne. Haka.
To ka ji yadda aka yi.
Masha Allah. To akarmakalla, wani abu da za ka ga cewa mutane a yanzu yadda aka ci gaba, in mutum ya yi karatu na digiri sai ka ga galibi yakan so ya ƙara ɗorawa, a ƙara faɗaɗawa saboda a yi a gama da wannan kuma da kuma yanayin canje-canje da ake samu na tsare-tsaren karatu a can gida haka da ma sauran ƙasashe.
Eh. Mm. Haka. Haka. Haka.
Ko wane tsari malam yake da shi yanzu misali na ɗorawa haka?
Mm. To alhamdulillah, kamar yadda shi wancan, kamar yadda nake ganinsa a matsayin kusan shine mabuɗi.
Haka.
Domin duk wanda ya samu na digiri ya kammala to kusan abin da zai biyo baya zai zama ɗorawa ne.
Mm. Haka yake.
To babu shakka ina kullum a shirye-shiryen da nake yi na Allah ya ƙaddara in ga cewa na ɗora.
Mm. Gaskiya ne.
Kamar yadda wasu daga cikin abokanan karatun ma wasu yanzu sun kusan kammala doktora ma.
Allah sarki.
Mun fita tare da su amma sun abun nan.
Haka.
To ni kasance ina da iyali, to sai na ga ya kamata in dawo gida.
Haka. Haka.
To kuma Allah da ikonsa da na dawo kuma sai gidan ya riƙe ni.
Allahu akbar, gaskiya ne.
To amma insha Allahu ta'ala muna nan muna ainihin neman taimakon Ubangiji, da izinin Allah za a ɗora insha Allah.
Gaskiya ne, wannan duk cikin albarka ne ai.
Eh, insha Allahu ta'ala.
Tunda za ka ga galibi wani kamar yadda ka faɗi, indai aka samu wannan tushen to sai ka ga bayan wasu shekaru mutum ya zo ya ɗora.
Eh, sosai, sosai.
Babban matsala dai ya kasance ba a samu.
Sosai, musamman kuma, eh, musamman kuma da yake tunda mun koyi yadda za a koyar, kuma alhamdulillah daman ina aiki ƙarƙashin LEA ta Minjibir.
Mm. Haka. Haka.
To.
To kaga ya kamata in zo in hidimta mata.
Kaga dama tambayar da na so na yi ma malam kenan, in ce da aka dawo gida, wancan ilimin da aka ɗauko da waccan fasahar da gogayyar da aka yi musamman ta ɓangaren koyarwa, shin yaya ake ciki a gida?
Eh, ƙwarai da gaske. Eh, eh, haka. Eh, to lallai kan da na dawo na ɗora aiki tare da ita LEA tamu ta ƙaramar hukumar Minjibir.
Haka.
To kuma ni ina ganin wannan ai yana daga cikin gudunmuwar da zan bayar.
A wannan sosai kuwa.
Wataƙila ko wannan gudunmuwar za ta zama sanadiyar Allah ya dafa kuma in na tashi ci gaban kuma in samu buɗi.
Haka.
Tunda duk wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi.
Gaskiya ne. Allah zai taimake shi.
To wannan shine abin da ake ciki.
Gaskiya ne. To alhamdulillah.
Eh,
To akarmakalla, abubuwan na da yawa, amma yanzu idan muka fara wato shigowa ga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa aka shahara da shi, ko bayan wannan ilimi da aka samu wanda ana ɗaukan shi a aji haka kamar yadda kowa ya sani, amma wannan wani abu ne aka shahara da shi wadda yana da alaƙa da baiwa ce da Allah Maɗaukakin Sarki yake wa mutane, wasu kuma ya kasance koyo ne haka.
na'am. Mm. Mm. Mm.
Ina magana abin da ya shafi tsara ƙasidu da waƙe da aka san malam da shi.
Na'am. Na'am.
Shin wato za mu iya cewa baiwa ce haka malam kawai ya waye gari ya ji kawai abubuwa na zubowa kuma yana rera su, ko malam ya zauna gaban wani ne an yi karatun aruli na Hausa ko na Larabci an fassara shi har aka kai wannan mataki?
Mm. Eh. Mm. Eh, gaskiya ne. To, alhamdulillah, kamar yadda kake magana kusan zan iya cewa duka biyun ne.
To.
Akwai baiwa ɗin lallai ba zan Musa ba.
Haka, gaskiya ne.
Tunda komai baya yiwuwa sai Allah ya amince.
Haka yake.
In Allah ya lamunce maka komai sai ka ga ƴar taɓukawa za ka sai ya taimaka maka.
Wannan haka yake.
So sannan kuma akwai koyo. To shi kuma koyon abin da zai jawo shi shine wani abu na uku wanda ƙila baka yi maganarsa ba amma muhimmi ne, shine sha'awa.
Na'am. Gaskiya ne.
Ɗan adam idan yana sha'awar abu to za ka ga yana mai da hankali akan ya zai ya ga ya yi wannan abu, ta ina zai ɓullo masa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ina ganin waɗannan abubuwa guda uku kusan su ne tubali na in kasance mai ɗan ba da gudummawa a wannan fanni.
Haka.
Lallai sha'awar nan ta kora ni zuwa ga bibiyar yadda mawaƙa suke al'amuransu.
Haka.
Sannan kuma na dinga jin sha'awar nima ya zan yi in ga na ba al'umma gudummawa.
Gaskiya ne.
Sannan kuma abin da ya haɗu da Allah ya ƙaddara za a yin sai kuma ya ba da taimako a kai.
Gaskiya ne.
To wannan shi ne.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Eh,
Ma'ana akwai abin da ya shafi sha'awa dama a ko da yaushe, ko mutum ne ake so ya yi abu amma shi kuma baya so, sai ka ga ba za a kai labari ba.
yauwa ƙwarai da gaske. Sosai kuwa. Za a yi ta fama dai gaskiya.
Amma in ya kasance yana so, gashi sai kuma ga taimakon Allah kamar yadda ka faɗi, sannan kuma aka dinga bibiyan wasu abubuwa da za su taimaka na ɓangaren koyo kenan.
Sosai. Sosai kuwa haƙiƙa. Ƙwarai da gaske. Sosai kuwa. Haƙiƙa.
To galibi a irin wannan babin za ka ga cewa akan tasirantu da wasu magabata a wannan fage.
Na'am. Mm.
Shin ko akwai wasu jama'a da malam ya tasirantu da su a cikin wannan harka?
Na'am. To a lallai kam komai za ka tadda kana da na gaba da kai a shi.
Haka.
To zan iya cewa kusan na tasirantu da mawaƙa da dama.
Haka.
Amma tasirin nasu ya samo asali daga Allah ya jiƙan mahaifiyarmu da gafara.
Amin ya Rabb.
Wato Allah ya sa ita ma tana damuwa da abin da ya shafi fasaha.
Na'am.
Waƙoƙin an sa a gidan rediyo sai ta ce min wannan mawaƙi wane kenan. To kuma takan min sharhin akan abin da ka san abu a waƙa yaro ba lallai ya gane me ake nufi ba.
Gaskiya ne, akan faɗi wasu kalmomi masu nauyi ko kalmomi irin na dauri wanda ba na zamani ba.
To yauwa, yauwa, yauwa. To wannan dalilin he ya sa mun san bibiyar mawaƙa da yadda suke waƙoƙinsu.
Haka.
Kuma alhamdulillah da yake kamar yadda na faɗa ita ba lallai ma waɗannan waƙoƙi kamar na gidajen rediyo ba har waƙoƙi irin na gargajiya irin na wanda suka yi lokacin da suke cikin ƙuruciya.
Na'am. Allah sarki.
Za ka ji tana rero waƙoƙi irin na da.
Haka.
To wannan dai ko ba komai in ka kula wani nau'i ne da yake ya shafi wannan ɓangaren.
Haka.
To wannan zai sanya ɗan adam ya ji yana sha'awar. To kuma daga baya sai na dinga bibiyar mawaƙa musamman masu waƙoƙi a tsare a rubuce.
Haka yake. Haka.
Ba zan manta da marigayi Sheikh Aliyu Namangi Zaria ba.
Allah sarki.
Allah ya jiƙansa da gafara.
Mai infiraji kenan.
Shi fa infirajin kanta.
Eh. Haka.
To da kuma Allah ya jiƙan Alhaji Abubakar Ladan Zaria Da kuma irin su Sheikh Akilu Aliyu da ke Kano.
Haka. Haka.
Da dai makamantansu da suke irin su Malam Mudi Sipikin, Allah ya ji kansa da gafara.
Amin.
Da dai makamantansu.
Gaskiya ne.
Waɗannan na dinga duba yadda suke waƙa, sai ta dinga ban sha'awa.
Gaskiya ne.
Abin da ke ban sha'awa sai in ga cewa shauran mawaƙa da nake ji wanda suke waƙa kara zube, to waɗannan suna yin wani abu da yake jan hankali na.
Gaskiya ne.
A lokacin ban san sunan abun ƙafiya ko awo ba.
Haka.
Illa dai yana jan hankali na. To a lokacin sai na ce to wannan duk yadda aka yi akwai wani abu.
Gaskiya ne.
Yaya za a yi a ɗauko kalma iri ɗaya a haɗe ta kaza kaza? Abun ya dinga ban mamaki.
Haka.
To wannan ya sa na dinga tunani akan wannan al'amari, ya za a yi in ga cewa ni ma na ɗan kwatanta.
Haka.
To zan iya cewa wannan ya yi min tasiri matuƙa.
Gaskiya ne.
Ƙwarai, da kuma shauran mawaƙa ma na daga baya baya, irin mawaƙa masu yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, mawaƙan siyasa irin su Garba Gashuwa, Allah ta'ala ya ja kwanansa, irin marigayi Auwalu Isa Bungudu, da dai manyan mawaƙan da suke da waƙoƙin da suke tafiya akan tsari mai ban sha'awa.
Sallallahu. Haka. Haka.
To wannan sun min tasiri matuƙa.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Ƙwarai da gaske.
To, Malam Abubakar, wani abu da nake ga shi ma zai iya zama mai tasiri sosai shine lura da inda ake zaune.
Na'am.
In ka lura da jihar Kano da ma duk wasu garuruwan da suke ƙarƙashin Kano, za ka ga duk hukunci ɗaya ne.
Na'am.
Za ka ga cewa jihar Kano ta samu wani lokaci wadda har yanzu ma akwai irin wannan taciri tuta tana gaban sauran jihohi wurin samun wayewar kai na harkar rubuce-rubuce da irin su waɗannan waƙoƙi ɗin haka da sauransu.
Sosai kuwa. Dama an ce ko da me ka je an fi ka.
Yawwa, ko da me ka je an fi ka kamar yadda ake faɗi.
Eh, sosai kuwa haƙiƙa. Eh, lallai kuwa.
To lallai ina ga wannan ƙila shi ma ba zai rasa wato saka tasiri wurin koyon waɗannan abubuwa ba.
Ba shakka, ba shakka.
Mm.
Lallai wannan ya taka rawa.
Mm.
Saboda ka ga akwai mawaƙa da suke yin irin majalisi ɗin nan na yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama tun musamman a can baya kafin abun ya zama irin yadda ya zama a yanzu.
Haka. Haka. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To amma dai alhamdulillah har yanzu akwai mawaƙa da suke yin waƙoƙi masu kyau.
Mm.
To wannan ma ya ƙara min ƙaimi ganin cewa to tunda ina a jihar da nake kusa da abun, ina gindin magani, to ni ma bari in ɗan gwada nawa ƙoƙarin.
Gaskiya ne. Haka yake. Gaskiya ne.
Tare da dai kamar da ka sani ni na taso ne a rayuwa ta ƙauye.
Allah sarki.
Amma dai duk da haka na ce Allah ba yadda ba zai iya ba. Ba abun mamaki ba ne, duk da inda nake zaune in iya ba da gudunmuwar da ko da 'yan gidanmu ne kaɗai suka amfana.
Gaskiya ne.
To ai na ba da gudunmuwa.
Gaskiya ne. Wannan haka yake.
Kuma wato wani abu da ƙila ya kamata a ce a baya na faɗe shi. To amma nan ma ba a makara ba.
Mm. Haka.
Wato babban abun da ya ƙara tunkuɗa ni zuwa ga in ga ina rubuce-rubucen nan shine wato ƙaunar alheri ga al'umma.
Haka. Allahu Akbar.
In akwai wani abu da zan ainihin jinjina ƙwarai da nake gode wa Allah, Allah ya min baiwansa, don wannan ya fi waƙan ma a wajena.
Gaskiya ne.
Don kuwa shi ya sa nake waƙan ma.
Haka.
Ƙaunar alheri ga al'umma da yadda za ka jawo su zuwa ga alkhairin, da yadda za ka kawar musu da sharri, ka kora su daga sharrin.
Gaskiya ne. Ta irin baiwar da Allah ya baka.
To yauwa, yauwa.
Mm.
To sai na, yauwa.
Kowa a babin shi. Mm.
Sai nake ganin malamai suna ta yi da wa'azi.
Mm. Haka.
Shauran duk jama'a suna, nace to ni kuma bari in ga tunda kowace hanya akwai tasirinta.
Gaskiya ne.
To sai na ga wannan hanyar lalle za ta ba da gudummawa.
Haka.
Alhamdulillah kuma gashi babu laifi.
Haka, alhamdulillah, gaskiya.
Eh, ƙwarai da gaske.
Sosai ana ba da gudunmuwa sosai.
Haƙiƙa.
Masha Allah.
To wannan shi ne.
To, akarmakalla idan muka zo kan abin da ya shafi har ila yau matakai bayan waɗannan bayanai da ka yi, dole mutum zai yi ƙoƙarin jin wato wannan gagarumin aiki na rubuta waƙan nan abu ne wanda yake da alaƙa da zurfin tunani da ƙwaƙwalwa da hangen nesa da wasu abubuwa daban-daban na ilimi.
Na'am. Na'am. Haka. Haka. Gaskiya ne. Haka.
Shin haka kurin misali kakan ji cewa za ka rubuta waƙa, mu cire wacce za a ce ka yi mana waƙa kaza, ko haka kurin za ka ji misali abin yakan zo maka ne ka ji cewa kana so ka rubuta waƙa kan kaza, ko in wani abu ya faru ne? Shin yaya kai kake tsinta kanka irin waɗannan yanayi kafin ka yi waƙa?
Yauwa. Eh.
Wani zai ce maka sai ya shiga daji in ya ji iska ta kaɗa ko kuma dare ko kuma sanyin safiya ko almuru, tsuntsaye na kaɗawa, ganyayyaki na faɗowa.
Eh, gaskiya ne. Eh. Allahu Akbar. Eh. Haka. Haka. Eh. Allah.
To kai kaman wane yanayi ne misali ka fi jin nishaɗi na cewa na'am.
Eh. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Mm.
To babu shakka kusan duk wannan yadda ka faɗa haka yake.
Na'am.
Duk ma mawaƙi ina ga yana da irin waɗannan abubuwa da suke mar tasiri.
Mm.
To ni mafi yawa kamar na faɗa, idan na yi tunani akan wata mas'ala da mutane ko suke watsi da ita ko muhimmiya ce, ko a'a suka tinkare ta amma kuma ba mai kyau ba ce.
Haka. Haka.
To sai in ta tunanin ya kamata in tsawatar in abin tsawatarwa ne, ko kuma ya kamata in jawo hankali in abin a jawo hankali ne.
Hmm.
To daga nan fa zan shiga tunanin ta ina zan ɓullo.
Haka.
Kuma mafi yawa lokacin da ka shiga farin ciki ko lokacin da ka shiga ɓacin rai, to lokaci ne mai sauƙin zuwan baituka da kuma kalmomi masu nauyi.
Haka. Mm. Gaskiya ne.
To ni sai Allah ya ƙaddara kusan mafi yawa abin da ke zuwan min na hikima sanda raina ya ɓaci ko sanda wani abu ya dame ni, to har ya fi tasiri.
Mm. Allahu Akbar.
Domin ko da ita waccan mafakar bayi da ake magana, ai dalilin rubuta ta duk wanda ya ji ta da kyau zai ga kamar akwai wani dalili da ya sa aka rubuta ta.
Haka.
To mafi yawa duk sanda wani abu ya ɓata min rai ko kuma wata damuwa ko wani tunani da nake son in cimma bai yiwu ba, to kawai sai in fake ta hanyar tunani kuma shi kenan sai waƙa ta zo min da haka.
Allah sarki. Na'am.
Ko dai waƙa kai tsaye in yi ta kan wannan maudu'in ko kuma in jefa tunanin kan wani abu daban, sai in yi rubutu kan wani abu kawai da zai zama min rarrashi.
Haka. Haka.
To ka ji abin da ke faruwa.
Allahu Akbar.
Eh, to wannan shine.
Masha Allah. To kawo yanzu a tun lokacin da aka fara rubuta waɗannan ƙasidu, ko Malam Abubakar zai iya tuna waƙa nawa ce wadda ya rubuta ta? Ba ma wacce take a rubuce ba, wata za ka ga cewa za a iya rera ta amma ba a ma rubuta ba misali.
Eh, haka. Mm, gaskiya ne, gaskiya ne.
Mm.
To lallai wannan tambayar har kullum nakan ina tsoron a yi min ita saboda ban da amsar ta cikakkiya.
Haka.
An jima ana irin wannan tambaya amma wallahi magana gaskiya ba zan iya sanin adadin waƙoƙin da na yi ba har wanda na reran.
Allah sarki. Mm.
To ni ban tsaya na ajiye su na dawwana adadinsu ba.
Haka.
To kuma wani abu da galibi ba a sani ba, waɗanda nake da su a ajiye sun ninninka waɗanda ake jin na rera su.
Na'am.
To akwai waɗansu na kammala su suna ajiye.
Mm.
Akwai wanda kuma na fara amma kawai na manta ma na watsar. Wata ran garin bincike bincike na sai in karo da takarda sai in ga ai wannan babban saƙo ne, ya kamata in ɗauko shi.
Allah sarki. Haka.
To ire-irensu gaskiya suna nan da yawa.
Mm.
Duba zuwa ga aƙalla kusan shekara sama da 15 tun da ake wannan harkar.
Haka. Mm.
To abun lallai da yawa.
Gaskiya ne.
Eh gaskiya, amma dai in sha Allah zan daure in ga muhimmai dai in ɗan ƙalƙalo su, in ware su saboda irin wannan.
Gaskiya yana da kyau tun da duk da na san a yanayin tawalu'u na malam, amma lallai muna ƙarfafa gwiwan cewa a dinga bibiyansu kuma a tara su saboda amfanin mutanen yau da ma na gobe.
Eh, eh. Akramakallahu. Astagfirullah. Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. Eh, in sha Allah.
Na tabbatar da cewa ire-iren waɗanda aka ambata a baya irin su Abubakar Imam da dai sauransu suna rubutawa, su ma ɗin haka suke jin cewa kamar ba komai ba ne.
Na'am, na'am, na'am.
Sai ga shi a yanzu sun zama waɗanda ake misali da su kuma har ake tasirantuwa da su.
Gaskiya ne. Abun ya zama mai amfani tabbas. Wannan haka yake, gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, ƙwarai. To idan muka zo ɓangaren abin da ya shafi ita kanta waƙar wadda bayan an fitar da ita za ka ga cewa tana da ɓangarori da dama.
To madalla. Mm. Mm.
Da farko akwai abin da ya shafi shi sauti ko murya da za a yi wannan waƙa da shi, da yanayin ma karin muryar haka da sauransu.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Kafin mu zo abin da ya shafi amshi haka da sauransu.
Na'am.
Shin yaya ake bi gurin duba irin murya da ta dace? Wannan abu ne yakan tsaya mun a rai a ko da yaushe.
Eh, haka ne.
Zan ga mawaƙi ya yi waƙoƙi da yawa amma kuma za ka ga cewa yanayinsu ya bambanta ta ɓangaren karin muryar haka da sauransu.
Haka. Eh, wato wannan lallai abu ne mai ban mamaki.
Mm.
Ni ma ya jima yana ban mamaki a baya.
Haka.
Domin lokacin da na fara wannan rubutu, waƙata ta farko da na yi, na yi ta ne kan yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama.
Haka. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To a lokacin da na yi ta na ga na ƙalƙalo da kyar na samu kusan ma a waƙar wani na ɗan yagi salon.
Haka. Haka.
To sai nake ganin ya zan in ƙara ta biyu.
Gaskiya ne.
Ni kuma ina da ra'ayin in ga bana kwaikwayon muryoyin mutane in ƙirƙiri tawa.
Haka.
To Allah cikin ikonsa ban zata abun zai zo cikin wannan sauƙi ba, daga baya kuma sai Allah ya ta kawo shi.
Gaskiya ne.
To gaskiya idan aka tuna maudu'in da za a yi waƙa a kansa, kawai mafi yawa sai Allah ya kawo kawai sautin.
Haka. Gaskiya ne.
Daman dai na farko zan fara sanin maudu'in da zan yi waƙan a kansa.
Na'am.
To idan na san maudu'in Sai kuma in yi tunanin me ya kamata in tattauna a ciki.
Haka.
To daga nan kuma sai in kalli, to wai shin wannan waƙa ana son ta zama ɗabi'arta mai sanyi sanyi ko mai zafi zafi?
Na'am.
Idan waƙa ce ta nasiha da nuna wa mutane girman Allah ko yabon manzon Allah, da galibi na fi yin ta mai sanyi sanyi.
Haka. Haka.
Kusan mafi yawan waƙoƙi na ma an kula sun fi karkata akan wannan.
Gaskiya ne. To ya kamata a ɗan ba mu misali haka ko ɗaya ko biyu haka ta kowane ɓangare.
Za ka ji kaman eh, eh, yauwa. Yanzu ka ga, ka ga yanzu idan ka ɗauki waƙar da na yi ta saƙo kai tsaye, inda nake faɗin ya sayyidal kaunaini gatan al'umma, ya wanda ƙasaitar isarsa ta girmama, ka rayu Makka Madina amma har sama, matsayinka ya yi fice bare nan duniya.
Eh. Haka. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
To kaga wannan tunda yabo ne na Manzon Allah, dole a yi shi da sauti mai ladabi.
Haka. Gaskiya ne.
Haka kuma kaman waƙar da na yi a kan mafakar bayi wannan, za ka ji salonta yana bayuwa zuwa ga sanyaya gwiwa.
Haka. Mm. Haka.
Ba don kome ba saboda nuna maka duk yadda ka shiga cikin takura to akwai wanda suka fi ka daraja.
Wannan haka yake.
Su ma Allah ya jarabce su amma fa ga yadda ta kaya.
Gaskiya ne.
Ƙarshe su suka ci nasara.
Ƙwarai.
Da haka galibi waƙoƙin sun fi tafiya kan wannan. Za ka ga kamar yadda nake kawowa
Haka.
ga Sayyidina ko Yusuf Musa shi da Haruna amintacce ko a karansu da Fir'auna da Hamanansa makantacce ko mun ɗau darasi gun hikimar Subhana wadatacce.
Ƙwarai kuwa. Mm. Haka. Ƙwarai. Haka.
Ƙissarsa sananna take ba sai masu karatu ba.
Haka.
To irin wannan za ka ji ta tana tafiya da sanyi ƙwarai. To amma idan kuma ina waƙa da take kamar ta yabo ko kirari, to za ka ji zafi zafi.
Gaskiya ne. Haka.
Yanzu ka ɗauki ta yabon sahabban Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam wacce na sa suna Bahaɗejiya.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yauwa, wannan ta Haɗejawa ce.
Ba Haɗejiya?
Eh, eh, wannan wato tunanin rubuta ta ya zo ne a Haɗeja.
To a Haɗeja aka yi ta koko? Mm.
A can na rubuta mafi yawan baitukanta a shekarar 2003.
Allah sarki. Eh. Na'am.
A nan na rubuta ta.
Mm.
To za ka ji ina cewa, za ka ji misali bari in ɗauko nake cewa tilas in yi wo kirari gun 'yan gata, gwarzayen maza da sun zarce 'yan mata, na gaishe ku jaruman annabi ɗan gata, gun duk muminin ƙwarai tuntuni kun rata, Allah ne ya ba ku baiwa ba kowa ba.
Mm. Mm.
Za ka ji ta zafi zafi saboda mujahidai ake waƙar.
Na'am. Gaskiya ne. Wannan haka yake.
Don a can ƙarshe ma za ka ji ina cewa nan zan dakata a waƙenmu na sojojin manzo wanda sun zamo ƙoli a darajoji.
Na'am.
Allah yadda duk batu in yi da hujjoji, kai mani garkuwa na tsere dukan danjoji, duk tarko kasa ba zai kaman sawu ba.
Mm. Alhamdulillah.
To wannan eh, yauwa eh
Wato akaramakallah, wato ita kanta wannan waƙan ta sahabbai da kake yin ta sai na ji a jikina irin tsigar jikina na tashi, musamman gurin wato raddi da kuma tsole idon wato miyagun bayi masu wato ƙasƙantar da waɗannan mutane.
Allah sarki eh, Allahu akbar eh, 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 sosai kuwa.
Wannan waƙa sai ta zo kamar tana fuskantar su.
Ai saƙon da ke cikinta yana da nauyi. Ta daga cikin waƙoƙin da na fi yi ni kaina ina tafiya.
Yana da nauyi. Allahu akbar.
Saboda akwai wani abu da ta bambanta da shauran waƙoƙi.
Haka.
Ba lallai shauran masu jin su ba su damu da amma ni a gona ina kallon da wani abu da shauran waƙoƙin ba su da shi.
Gaskiya ne. Haka yake.
Wato irin ƙafiyarta da awanta da hawa da saukanta yana da ban mamaki.
Masha Allah.
Tare da cewa asalin muryar ba ni na ƙirƙire ta ba, murya ce da za ga mawaƙa da dama sun yi rubutu a kanta.
Haka.
To ni kuma muryar tana burge ni.
Gaskiya ne.
Allah ji ƙan eh,
To ai ko dama ko da yake ya kamata mu ɗan ɗiga aya a nan mu je hutu rabin lokaci, don an nuna min alamun cewa mun ma zarce lokacin da ya kamata abun nan.
eh okay to, to, to shi kenan, to babu laifi. To Allah sarki, to alhamdulillah eh, to
To insha Allah idan muka dawo za mu yi bayani akan cewa ai akwai sautuka dama wanda ko na karatun Ƙur'ani wanda za ka ga sun shahara a ce wannan sautin Hijazi ne, wancan kaza, wanda za ka ga yanayin salon shi da aman shi iri ɗaya ne, amma kuma kowa yana iya zuwa ya hau ya ɗora irin nashi karatun.
ai gaskiya ne. Eh, sosai, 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 sosai. Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
To za mu dawo kan irin namu waƙoƙin na gida insha Allah.
Sosai kuwa. To madalla, to madalla.
Masu kallo da saurare, ina fatan ana jin daɗin wannan shiri namu na musayar basira yayin da muke tattaunawa da babban baƙonmu Malam Abubakar Ibrahim Kantama.
Godiya nake.
Muna fata za a ɗan dakace mu, za mu dawo domin ɗorawa daga inda muka tsaya insha Allah.